A ci gaban ƙoƙarin gidauniyar Uba Sani na tallafa marasa lafiya da ke manyan asibitocin cikin garin Kaduna domin murnar zagayowar ranar haihuwar wanda ya asasa gidauniyar, wato mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. Gidauniyar ta ziyarci marasa lafiya a manyan asibitocin da ke cikin garin Kaduna domin tallafa musu da kuɗaɗen siyan magunguna. Wannan ziyarar da yi an yi ta ne ƙarƙashin jagorancin babban daraktan gidauniyar, Malam Ibrahim Dan Halilu. A zantawar manema labarai da wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin a asibitin Barau Dikko da asibitin da ke Kawo da kuma asibitin Yusuf Dan Tsoho da ke garin Tudun Wada tare da asibitin Rigasa, al'umma da dama sun nuna farin cikin su akan wannan tallafin na mai girma gwamnan jihar Kaduna. Sun kuma yi masa addu'o'i da fatan Allah ya ƙara masa shekaru masu albarka da nisan kwana domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi wanda ya saba yi.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe na alkhairi. Matsala ya samu a kan shi, Allah ya ƙara buɗe.
Ina godiya, na gode, Allah saka da alheri. Na gode, na gode, Allah ya ma dukiya albarka.
Sunana Ahmed Balarabe, a Rigasa nake, kuma Allah ya jarabce da wannan ciwon paralyzing ɗin nan. Shekara 1 da wata 3 kenan ina kwance. Aje nan, aje nan, aje nan, ƙarshe aka ce gargajiya duk mun je, aka turo mu kuma nan hospital. To yanzu gashin kashi ake yi. Abinda wannan gwamna ya mana, Ubangijin Allah ya tsare shi duk inda yake, Allah ƙara ci gaba. Ubangijin Allah ba mu iri irin su da yawa a ƙasar nan, Allah taimake shi.
Da wannan gudunmawa da shugabanmu kuma jagoran talakawa ya bamu, muna godiya, Allah sa ya fi haka. Sannan kuma 2027 ma muna jira, shi muke nema insha Allah.
An sayi magani.
Eh, ni ne Abdullahi Joga. Ina godiya da Uba Sani da wannan taimako da ya man na asibiti. Na gode ma Allah, na gode mashi.
Wannan gwamnatin, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe. Na je na yi wannan abin da ake yi wanda za a taimaki jama'a tun watan 11, har yau ba su bani zan zo, saboda ni banda abin da zan ci a gida. Sannan kuma gashi ina nema gwamnati ta taimaka min dan Allah, ina Rafin Gwaza ne, dan Allah dan Annabi. Na biya wannan kuɗi 10,500 da naira 50, har yau ba su kira ni batun watan 11.
Muna godiya da wannan taimako da ya zo ya bamu. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji ƙan mahaifa.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya shi, Allah ya ɗora shi akan maƙiyan shi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, yanda ya taimake mu Allah ya taimaka mishi shi ma haka Allah ya taimake.
Ba shi lafiya. To ga gudunmawa daga gidauniyar Uba Sani. Sai a kawo muku a ƙara kuɗin magani ko? Allah ya ba shi lafiya.
Kai Allah ƙaro shekaru masu amfani, kuma Allah ba shi ikon abin da ya ɗauka.
Amin.
Allah saka mai da alkhairi. Allah sa aljanna ce makomashi. Allah jaddada mishi rahama.
I thank the governor so much. I never knew that he is taking care of the sick in the hospital. But with this, I know God will take him higher than where he is now.
Sai Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara rufe asiri.
A jawabinsa, babban daraktan gidauniyar, Malam Ibrahim Dan Halilu, ya ce tun da aka kafa gidauniyar a shekara ta 2018 ne gidauniyar take tallafawa marayu da marasa lafiya tare da sauran al'ummar da ke jihar Kaduna ta hanyar raba musu abinci, ba su tallafin ilimi tare da koyon sana'o'i da dai sauransu.
Jiya mun shiga gidajen marayu, mun rarraba musu kayayyakin abinci da sauran kayan masarufi. Yau kuma mun zagaya zuwa asibitoci domin ganin majinyata masu marasa lafiya, domin taya shugabanmu na Uba Sani Foundation, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, taya shi murna cika shekara 54 da haihuwa da ya a jiya, 31 ga watan Disamba 2024. Shine dalilin zuwan waɗannan yin zagayen wannan asibitoci.
Kamar mutane nawa da kuma asibitocin da gidajen marayu gaba ɗaya a dunkule aka ziyarta ko aka tallafa musu?
Gidajen marayu, mun ziyarci gidajen marayu kusan guda shida, kuma Kayan abincin da muka rarraba sun hada da shinkafa da makaroni da dunkulen magi da man shafawa da sabulu na wanka da audugan mata da sauran wasu abubuwa na dai hada-hada yau da kullum ta gida. To wanda mun tabbatar da gidajen marayun nan, mutanen da za su amfana da wannan kayan da muka rarraba za su kai kusan mutum 2,000 haka. Yes, 2,000 people. Sannan kuma asibitocin nan mun ziyarci asibitoci guda huɗu manya-manya na cikin garin Kaduna, wanda ya haɗa da Barau Dikko Teaching Hospital da Yusuf Dan Tsoho Memorial Hospital da General Hospital na Kawo da General Hospital na Rigasa, wanda in ka haɗa mutanen da muka gani muka kuma ba su tallafi za su kai mutum kusan 150.
Idan dai za a iya tunawa, ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2024 ne mai girma gwamnan jihar Kaduna ya cika shekara 54, a inda gidauniyar ta kai ziyara gidajen marayu domin raba musu kayayyakin abinci. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga garin Kaduna a Najeriya.